Sannu fa.
Yawwa.
Gaskiya na gode. Na ji daɗin abin da kai mai. A wannan lokacin ba kowa ne zai tsinci wayarka ya kawo ma inda kake ba.
Gaskiya ne. Ai ka san mutane sun kasu kala. Wani za ka ga yayin da ya tsinci abun wani ba ƙoƙarinsa ya za ya kai ba. Ƙoƙarinsa kawai ya za ya siyar, yana da wata buƙata, baya tunanin gaba in ya yadda nasu ma an tsinta.
Gaskiya ne wallahi. Amma a makarantar nan kake?
Eh wallahi, ni sabo.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yusufa.
Gida. Ina ta kiran wayar ka ban samu.
Wallahi kaga wannan bawan Allah ne ya tsinci wayar, wallahi kuma ya kawo mu.
A wannan zamanin? Mu gaisa. Mun gode sosai.
Sabon ɗalibi ne a makarantar nan, sunansa Munir. Amma Munir ɗan wane gari ne kai?
Eh, ni mutumin Kano ne, amma na gama wata makaranta a Kano ne sai na zo nan ci gaba.
Amma a gida ka kama ko wasu?
Wallahi dududu gaba ɗaya ma kwana na 3 da shigowa garin. To da yake makarantar na yi apply sai na zo in ɗan duba ya yanayin makarantar. To kuma na ma ɗan gama karatu, raguwar assignment da nake so in ɗan karance a kaina. Ina tashi kuma sai na tsinci wayarka, sai na ga hoton kuma sai na hange ka can za ka siya abu, sai na ƙaraso gurin ka sai na kai maka.
In ba damuwa, me zai hana ka je hostel ɗina sai ka dinga kwana?
Ok, to ba damuwa hakan, ba zan ɗora ma nauyi ba.
Wallahi ba wani damuwa, ni da kai min dan wannan abin da kai min ma ai ni ya fi abin da zan ma. Don hostel mu dinga kwana a wani hostel ai ba wani abu.
Shikenan, na gode, Allah saka.
Ni ne da godiya Munir, wallahi na ji daɗin abin da kai min.
To shi wannan abokin naka ya sunansa?
Sunansa Yusufa.
To Malam Yusuf.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Masha Allah.
Kai, lafiya ka zo ka tsaya a gabana haka?
Malam, ina son batu da kai.
Okay, I'm listening, ina jin ka.
Gaskiya malam, ina son zan gaya ma wata magana. An gaya min kana yawan shiga rayuwar budurwa ta Ummi. Zan iya sanin me dalili?
Are you mad? Kai har kana da damar da zaka tsaya a gabana kana tambaya ta me tsakanin abin da ke faruwa tsakanin da ɗalibata?
To malam, me a ciki? Ai dole zan sani tunda ni mariya ta ce.
So let me tell you something. Ni ba irin wannan malaman da kuka saba takawa bane. Idan ka yi wasa, zan ja ma masifar da baka isa ka tsallake ta ba a makarantar nan. Be careful.
Wato wallahi malam ba zan ɓoye ma ba, kai ma bari ka ji in gaya ma. Ka kusa ka bar duniyar saboda sai na bazar da kai wallahi. Sai ran da kai kuskuren da kai mun ba daidai ba a cikin makarantar nan. Idan ba sai na ƙulla ma marijuana ba.
Kai dalash!
Wai Safiya lafiya? Tunda na fito daga ofis ɗin Malam Awwal, na ga kin canza yanayi, me ke damun ki?
Wai yanzu Ummi, saboda lalacewar zamani, wai ba wanda zai maka abu tsakani da Allah sai saboda son zuciyarsa. Wai tsaya ki jima, wai saboda lalacewar zamani, wai malami ne yake neman sai ya lalata ɗalibarsa. Wannan wace irin rayuwa ce Ummi? Iyaye na ba su koya min wannan tarbiyyar ba. Wallahi ba zan iya ba, gwanda na haƙura da karatun, ba zan yi abin da yake so ba wallahi. Shi yasa mutane ba za su taɓa samun abin da suke so ba.
Ki haƙuri Safiya, jami'a ta ƙunshi haka. Mutane da dama suna so su ci gaba da karatu, amma saboda irin wa'annan gurɓatattun malaman ne wasu ke haƙuri da karatu, more especially 'ya'yan talakawa, saboda suna so su ci gaba da karatun nan. Ya subhanallah, da haka da aka halakar da 'ya'yan talakawa. Don haka sai dai mu roƙo Ubangiji ya tsirar da mu, ya tsiratar da imaninmu. Ki yi haƙuri. Allah ya mana mafita dalilin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata a ce mu haddace tun kafin.
Musa, na kamar akwai matsala. Allah da ya sa kiran da yarinyar ta ma ba wulaƙanci kai mata ba.
No, ba wani abu, ba wulaƙanci ne mata.
A Musa, ka fito ka gaya mana gaskiya, domin yanayin da ka dawo ba mu saba ganin ka a wannan yanayin ba. Kaga mu abokan ka ne, ba ka ɓoye mana sirrinka, bai kamata ka ɓoye mana wannan.
No, kawai na gaya mata ina da wacce nake so. Ka ga yin hakan ai ba wulaƙanci ne mata ba.
Allah dai ya kyauta don mu san sarki ɓoye magana ne.
Thank you, my lady. Na ji daɗin zuwanki ƙwarai da gaske, kin cika alƙawari.
To na gode. Na ji ka ce kana son gani na. Kai sauri ka faɗa mini don Ummi da Safiya suna jira na za mu tafi gida.
Gaskiya ne, Saudat. Wato kin san me nake son faɗa miki?
A'a, sai ka faɗa.
There is one of your friend da na kun shigo makaranta ɗazu tare da ita. Ummi. Gaskiya ina masifar santa kuma ina son ƙulla alaƙa da ita.
A'a malam. Ba dai kana masifar santa ba, sai dai kana masifar sha'awarta.
Very good, my lady. Kin ji 'yar gari. Wannan maganar taki haka take.
To, ai ba a nan gizo yake sakar ba.
So, Saudat, I'm listening. Just told me what's going on.
Gaskiya wannan yarinyar ni kwama ce, kuma bata saba irin wannan sabgar ba. Amma za a gwada a gani, kila ko za a dace.
Yawwa Saudat. Na san idan kika hau kanta, ai kamar an gama ne.
To amma ya maganar kuɗi?
Haba, my lady. Just send me your account number. I'll do that thing. Kake damu, wannan ba problem ba ne. Kuma albishirinki.
Goro.
Hatta course ɗina ai baki da damuwa akan shi, kamar kin cikin gama ne.
Ok, to shikenan. Na gode. Sai ka ji ni.
Do anything you can about the issue, girl. Good girl. Thank you.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ina yinin ku?
An yi lafiya.
Ya karatu?
La ka ci, alhamdulillah.
Masha Allah. Musab, na Allah gurin ka na zo, ina so za mu yi magana da kai.
Ba damuwa, ki faɗi maganar ki a nan.
Musab, ai sirri ne, don Allah ka tashi ka biyo ni mu magana.
Haba Musa, ka je ka saurare ta mana, ka ji da abin da ta zo da shi. Ya haƙuri abu.
Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara. Soyayya wahala ce, shi yasa kwata-kwata ban sa kaina ba. Allah ya kyauta.
Dan Allah Musab, me dalilin da yasa baka ƙaunata a cikin rayuwanka? Musab, idan wani abu ne maka ka fito ka faɗa min, wallahi al'azim sai na gyara. Wallahi al'azim Musab, rasa ka a cikin rayuwata ko ba ƙaramar barazana ba ne ga rayuwata. Saboda ina jin ka a can cikin zuciyata, don Allah ka taimaka mu.
Dan Allah dan Annabi Fatima ki yawo. Ba wai na ce ba na son ki ba ne. Kamar yadda kike so na, ni ma ina da wacce nake so.
Haka Musab, ban damu ba kuma bai ɓata min rai ba. Saboda ina son ka a rayuwata. Kuma ina fata Allah ya nuna min ranar da zaka fahimci cewa ni masoyiyarka ce ta hakika, ranar da zaka karɓi saƙon da zuciyata take baka.
Wahala ce bata ishe ki ba. Ke kika ga zaki iya. Ni kin ga tafiya.
Kai? Musab, ni kake gaya wannan maganar? Ha! Na rantsi da girman Allah, na ci alwashin sai na saka ka ka durƙusa wa soyayyata, kuma sai na sa ka yi begin ɗin soyayyata a cikin rayuwanka.
Eh? Dan yi haƙuri dan Allah zan kira ka. I'm sorry ƙawata, dan Allah ki haƙuri, ban san kin zo ba.
Wai dan Allah dan Annabi ƙawata, wai menene aibuna? Me dalilin da yasa Mus'ab baya so na ne? Na ga duk wani abu da ake buƙata mace wacce take ji da kanta ta mallaka ina da shi. Ina ɗaukar wanka kuma ina da kyan da za a juya a kalle ni. Amma hankalin Mus'ab baya gare ni. Menene aibuna, me matsalata da Mus'ab dan girman Allah?
Haba dan Allah ƙawata. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah sai ya dawo, hankalinsa sai ya dawo kanki. Ballantana ma a ce kina ɗaukan irin wannan wankan da kike ɗauka kike jan hankalin samarin makarantar nan. To shi waye da ba za ki ja hankalinsa ba?
Ai ko in dai maganan ki gaskiya ne, to ko insha Allahu in dai wanka ne zai ja min hankalin Mus'ab, to yanzu yanzu nan ya fara ganin samfur samfur na ɗaukar wanka a cikin makarantar nan, wanda sai ya mantar da shi wace ce wannan shashashe da take ɗauke mai hankali.
Eh, gwajarma. Ina assignment ɗin da na baka ka bayar mun, an gama? Na ba shi ya ce yana yi zai kawo mana. To normal ne, ya gama mu ɗan ba shi assignment. Ya zaman ka ka huta, sarki shi ne. Ina godiya Gandela.
In kana da girman kai, to yana da taurin kai.
Eh. Eh! Zo nan.
Shoemaker.
Ke ba za ki zo ba ana miki magana.
Kamar ya ke, baka san sunana ba ne? In ba za ka iya faɗin sunana ba ka bar shi.
Ke, idan baki zo ba, idan ba sai na cire miki hannu ba, Allah ya tsina.
Wannan bai da mutunci a makarantar nan. Don Allah ki haƙuri mu je hanyar lafiya a gidan shi. Don Allah.
Ni wallahi ba sai in ƙarshen rashin kunya.
In kana da girman kai, to yana da taurin kai. In kana da cin kai, zai ɗaura maka zafin kai. Shoemaker. Shoemaker.
Ke, me sunan ki?
Sunanta Safiya.
Allah Allah yi mana shiru Allah. Ke na tambaya. A ji wata yakan zaki har da wani ƙarfi ba da kike. Kar ki kuskura ki ƙara magana, ba ke na tambaya ba, ita nake so ta faɗa da bakinta. Faɗi sunanki.
Ga me sa su gudu?
Kai, wallahi gaba ɗaya ni wannan handout ma wallahi. Musab. Musab. Ina zuwa.
Tsabar rashin zuciya, kina ji yana kina mai magana ma ya share ki. Wannan rashin zuciya na ta ya ishe ni wallahi. Ta dinga ɓata lokacin ta akan sa. Ni wallahi tana bani kunya. Ai bari ta da yau sai na mata magana, duk wacce za mu sai dai mu yi da ita, yau sai na mata magana wallahi.
Haba dan Allah Musab. Ya ina ta faman kwala maka kira kana ji na kuma kai kunnan uwar shegu da ni. Ko ka waiwayo maka saurare ni. Wai dan Allah Musab, me yasa kake maka? Ko dan ka gani nake bibiyar ka ina son ka.
Ke banda tsabage raina hankali zaki tsaya a gabana kina faɗa irin wannan maganganu.
Musab, ni kake jifa da irin wa'annan maganganun? Sabida na ce ina son ka? Ba komai, lokacin ka ne, amma ina so ka sani akwai lokacin da zai zo bakin ka aka ce ka buɗe ka gaya min wannan kalmar sai ya maka nauyin furtawa. Ballantana har ka jife ni da wannan maganar.
Lokacin da kike batawa a kaina ne yasa har na samu damar da nake miki irin wa'annan wulakancin.
Ni kai wannan abun wallahi al'azim sai na sa ka wallahi ka durƙusa a gabana a cikin makarantar nan.
Tsabar rashin zuciya, kina ji kina mai magana ya share ki. Mutane ya share ki.
Dan girman Allah ku saurara min, dan Allah ku saurara min, ku bar ni in ji da abin da nake so. Kun ga fa, ni ce fa na gan shi kuma na ce ina son shi. Kuma ni ce na ɗauki kafa na je min da ma abin da dan haka Dan Allah ku sarara mun, ku rabu da ni. Ni fa nace ina son shi. Dole sai kun gaya min.
To ko ke kika ce kina son shi, ai dole mu gaya miki gaskiya tunda muna tare ke, ai ci miki mutunci yayi a gaban mutane.
Haka na ji na gani, kuma nan gaba sai ya so ni fiye da yadda nake son shi. Kuma ku jira ranar da ni ma sai na ja shi a cikin ƙasa, sai na wulaƙanta shi.
Idan bai ki faɗa ba, dan ba sai na buga miki wuƙa ba, Allah ya tsina. Wow, yayi Safiya, suna mai daɗin ji, suna mai daɗin faɗa, suna kuma wanda dole za a yabe shi. ‘Yan mata, sunan nan yayi, ku duka ku ci gaba da karatu. Thank you. Ku zuba na. Ni ne Sarki Shumeka a cikin makarantar nan, ba wani shege. Nan boda ta ci, duk wanda ya nemi ya yanko sai ya zo ya kawo gaisuwa, duk wanda bai kawo gaisuwa ba zai haɗu da fushin Shumeka kuma sai an mai hukunci wallahi. Sai ka sha uwar yaro za ta sha. Dole dan baba.
Da Allah malama, wace ce? Tun ɗazu ina miki magana cikin cafeteria kina share ni. Wace ce ki?
Kai, me ya haɗi na da kai da zo har ka zo ka sha gabana kake gaya min waɗannan maganganun? Ka san wace ce ni a cikin makarantar nan?
To, wace ce ke? Banza ce ke. In ban sa kafa ne bol da ke ba ma a makarantar nan. Aikin banza, ai ni ban ma san ba ki haɗu ba sanda na tsaya a kan.
Ai da ka tsaya, da ka gane wace ce ni a cikin makarantar nan, kuma duk da haka ma ban ƙyale ka zan yi.
Shi kuma waye shi da zai ga mutane a masa irin wannan kiran wulaƙanci? Har wani jiki, har jikinki ke wani bari kin gansa, ni wallahi in dan tani ne ko wallahi ba zan je gunsa ba.
Wallahi makarantar nan bai da mutunci gaya. Bai da mutunci, kowa tsoron sa yake a makarantar nan, hatta lakcarori tsoron sa suke. Bare mu ɗalibai, kawai dai ki bi su a hankali. Yanzu haka ma 'yan kisan a makarantar nan ana expecting ɗin shi ne.
Ki gafara can, iya tasa kika sani, ni na fi shi bala'i. Kawai dan mutum ya shigo cikin makaranta ne ka ɓoye rashin kunyar ka kai abin da ya kawo ka.
Kin san waye shi?
Ba ya ce zai shiga gona ta ba? Za ki ga yadda zan maganin sa cikin makarantar nan wallahi.
Haba ƙawata, kar ki yi haka, ki bi su a hankali mu rabu lafiya kawai mu karatun da ya kawo mu. Ba ki san waye shi ba. Ina faɗa miki bai da mutunci. Ki gane abin da nake faɗa miki.
Ke da Allah gafara can, ni kin ma ɓata min rai. Kaina ya ɗau zafi.
Ni ma gashi wallahi duk na rikirkice.
Kuma kin san me yasa na kira ki nan wajen?
A'a malam.
Cikin makarantar nan kina daga cikin matan da insha Allah sun fitar best class.
To malam, Allah ya sa, Allah ya amince.
Amma kin san shawarar da nake so in baki? Ina so in baki shawara, ba ruwanki da ƙawaye. Balantana abokanai. Domin kin riga kin san irin yadda rayuwar yanzu ta canja. Musamman ma a makarantu. Za ka samu wanda su ba makaranta suka zo ba. Kawai sun zo ne su ɓata kansu lokaci su hure ma kunne. Da Allah ki cigaba da ƙoƙarin ki da na san ki a.
Haka ne malam. Insha Allahu zan yi ƙoƙari. Zan kiyaye malam. Na gode. Malam, ka ga ɗan iskan nan ya taho. Bari kawai na tafi sai an jima.